Wal hirsu ma'adinul akhlaqi dhamima. Kwaɗayi shine mummunar ɗabi'a wadda take bin jini. Kwaɗayi mummunar ɗabi'a ce wadda ainihin take bin jini. Idan ka jarabci da kwaɗayi, kana nan zai bi jininka. To in ya bi jininka shikenan sai ka harba ‘ya'yanka da zurriyarka. Shi yasa kaga duk inda kaga Bayahude a da yana da wannan siffar, in kaga Bayahude a yanzu yana da wannan siffar. Ita ce siffar tsananin son duniya. To sai kuma ta haifar mishi da siffa ta tsananin ƙin muminai. To abin ya wayo gari ya zama jini. Ko a anguwarku ka dubi matar da ake tsoron auren ‘ya'yanta saboda an san tana da kwaɗayi. Idan na kwaɗayi ɗabi'a ce wadda kawai za ta hau mutum amma ta sauka akan zurriyar shi, haka ba za ta faru ba. Amma sai ka ga tana da kwaɗayi, sai ka ga ‘ya'yanta ma suna da mummunan kwaɗayi. To irin wannan kwaɗayin, to irin shi ne Yahudawa suke da shi. Don haka sai zama su suna da shi tun zamanin da Ƙur'ani ya sauka har zuwa yanzu shekara 1400 Yahudawa suna da wannan ɗabi'ar. Malam yake cewa li anna man kana harisan ala dunya, domin da duk wanda yake da kwaɗayin duniya, taraha dinahu, zai watsi da addinin shi fi talabid duniya, wajen neman duniya, wa aqdama ala kulli mahzurin, kuma zai iya tunkara duk wani abu da yake haramun ne, wa munkarin, da duk wani mummunan abu, bi talabid duniya, saboda neman duniya. Sarki ya tabbata ga Allah. Wannan ya daidai da hadisin ma zi'ban. Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin al-Imam Ahmad da al-Imam Abu Dawud, annabi ya buga misali ya ce wasu kyarkeci ne guda biyu aka kulle su a keji, suka kwana da kwanaki ba sa cin abinci. Da aka tashi sai aka sake su, amma da aka sake su sai aka sake su a cikin garke na tumaki. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce waɗannan kyarkeci guda biyu ba wai za su je su ci waɗannan tumakin ne su ƙoshi kawai su tafi ba, amma in suka je ɓarna za su yi. In ya cafki kwarkwason wannan ya fisge, sai faɗa kan waccan ya fisgi wuyar ta ya fabce ta. Annabi ya ce misalin mutumin da ya tayar ma neman duniya kenan. Garin neman duniya zai iya kisan kai, zai iya haifar da gobara, zai iya haifar da haɗari, zai iya sata, zai iya zina, zai iya komai game da neman duniya.